الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyyah, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 29 ga watan Safar, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 23 ga watan 8 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratun Nisa. Wannan ne zai zama majalisi na 28 a cikin wannan sura, shi ne kuma zama na 410 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 23, faɗin Allah ta'ala: hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وأمهاتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
Allah ta'ala ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku auren iyayenku mata, wa banatukum da 'ya'yanku mata, wa akhawatukum da 'yan uwanku, wa ammatukum da kuma 'yan uwan mahaifanku maza, wa khalatukum da 'yan uwan mahaifanku mata, wa banatul akhi da 'ya'yan 'yan uwanku maza, wa banatul ukhti da kuma 'ya'ya mata na 'yan uwanku mata, wa ummahatukum allati arda'anakum da kuma iyayenku waɗanda suka shayar da ku, wa akhawatukum min ar-rida'a da kuma 'yan uwanku na shayarwa, wa ummahatu nisa'ikum da kuma iyayen matanku da kuka aura, wa raba'ibukum allati fi hujurikum da kuma agololinku waɗanda suke ƙarƙashin kulawarku, min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna waɗanda suke daga matanku waɗanda kuka yi dukhuli da su. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, idan har ba ku kasance kun yi dukhuli da su ba, fala junaha alaikum, to babu laifi akan ku, kuna iya auren ƴaƴansu mata. Wa halailu abna'ikum da kuma halailu abna'ikum, ma'ana matan ƴaƴanku maza, ita ce gabar da za mu tashi daga kanta. Wa halailu abna'ikum da kuma matan ƴaƴanku maza, wato matar ɗanka haramun ne ka aure ta. Kalmar hala'il jam'u halila ne, shi kuma lafazin abin nan halila an kira shi, an kira ta da wannan suna, suka ce lihilli halin zauji wa hilli zauji laha, saboda ta halatta ga mijinta, mijinta kuma ya halatta gare ta, sai ake kiranta halila.
Kowannensu halal ne ga ɗan uwansa, ga abokin haɗinsa. To sai ake kiransu hala'il, wanda guda ɗaya ita ce halila. Idan namiji ne sai a ce masa halil. To wato ana nufin matan ‘'ya'yanku, matan aure na ‘'ya'yanku, wanda wannan yana ƙunsar hadda bayan matar aure, yana ƙunsar hadda baiwa, hadda baiwa da ɗanka ya mallaka, ita ma ba za ka abin nan ba za ka kusance ta ba, wato wadda ɗanka ya kusance ta baiwa. Sai dai ita matarka, wato matar ɗa tana haramta ga babansa da zarar an ɗaura aure tsakanin shi da matar. Ana ɗaura musu aure to ta haramta ga babansa, ko sun yi dukuli ko ba su yi dukuli ba. Amma ita baiwa ba ta haramta ga uban mai gidanta sai idan mai gidan nata ya sadu da ita. Idan mai uban gidanta ya sadu da ita to ta haramta ga babansa shi ya sadu da ita. Ko da ɗan ya mallake ta, ta zama mallakarsa, to tana nan a matsayinta na halal ga babansa, zai iya saduwa da ita matuƙar ɗansa bai sadu da ita ba. Sai in ɗansa ya sadu da ita ne take haramta ga uban. Saboda ita baiwa kafin ɗan ya sadu da ita to tana da ihtimali guda biyu: tana iya zama dukiya ce da zai iya sayar da ita, don ita baiwa kamar dukiya ne da za ka iya saya ka sayar. To idan bai sadu da ita ba, tana nan a matsayinta na dukiya wanda zai iya sayar da ita duk lokacin da ya ga dama. Amma idan ya kusance ta, to yanzu ya zaɓe ta ga kansa kenan, ya zaɓar wa kansa ita, ya yi sadaka da ita, yana saduwa da ita. To a lokacin ne ta zama halilarsa, yana fara saduwa da ita lokacin da za ta zama halila ɗinsa. Mun fahimta? Don haka shi babansa yanzu ba zai sadu da ita ba, baya halatta babansa ya sadu da ita, saboda yanzu ya zaɓe ta ga kansa kenan. Alhalailu jam'u halila ne, ya ƙunshi azzauja allati istahallaha bil aqdi, ta ƙunshi matarsa da ta halatta gare shi ta hanyar ɗaura masa aure, kuma ya shafi al'amatu allati istahallaha bil wat'i, baiwa wadda ta halatta gare shi ta hanyar saduwa. Shari'a ta yadda in kana da baiwa ka sadu da ita. Da haka ita mata ana ɗaura aure to ta haramta ga baban wanda ya aure ta, amma ita baiwa ba za ta haramta ga babansa ba sai lokacin da ya sadu da ita. Da a ce mutum zai sayi baiwa amma bai taɓa saduwa da ita ba, sannan daga baya sai babansa ya mallake ta, ko ya gade ta, ko kuma ya ba babansa ita kyauta, ko wani abu irin wannan, to tana halatta ga babansa ya sadu da ita. An gane ko? Amma idan aka ɗaura masa aure da mace wadda ba baiwa ba, sannan sai bai sadu da ita ba, daga baya kuma sai ya sake ta, to ba za ta halatta ga babansa ba ko da bai taɓa saduwa da ita ba. Kun gane? Saboda ita mamluka baiwa ba ta zama halila illa bil wat'i, sai in an sadu da ita take zama halila. Amma ita matar aure tana zama halila bi mujarradil aqdi sahih, ana ɗaura auren ta zama halila ga mijinta ko da bai taɓa saduwa da ita ba, to ta haramta ga babansa. Amma ita baiwa ba ta zama halila sai lokacin da mai ita ya sadu da ita. To faɗin Allah da ya ce wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum, an haramta muku auren matan ƴaƴanku da kuka haifa daga tsatsanku. A nan Allah bai ambaci wani ƙaidi ba, da wannan sai ya ƙunshi dukkan wata mata da ɗansa ya aura, sawa'un ɗan ya yi dukuli da ita ko bai yi dukuli da ita ba. A bisa wannan sai mu fahimci cewa ashe matar ɗa haramun ce ga babansa ya aure ta, ko da ko ɗan ya sake ta kafin ya yi dukuli da ita, ko da ko ya sake ta kafin ya killace da ita, saboda umumin ayar, saboda gamewar ayar da Allah ya ce allazina min aslabikum. Al-aslab jam'u sulbin ne, shine tsatso, gadan bayan mutum kenan. Abinda ake nufi da shi a nan al-abna allazina wulidu min ma'ikum, ana nufin ƴaƴanku da aka haife su daga ruwan maniyinku. Domin wannan shine al-ibnu ko abin ibn sulbi, shine dan tsatso wanda yake an haife shi ne ko ka haife shi ne da tsatsonka.
Shi yasa Allah ya ce allazina min aslabikum. To wannan kaidi da aka ce matan ƴaƴanku waɗanda kuka haife su da cikinku, jumhur na malamai sun ce an kawo kaidin ne dan a fitar da abna'ut tabanni, dan a fitar da ƴaƴan da aka yi adabtansu, waɗanda al'adar Larabawa ya kasance a lokacin jahiliya mutum yakan yi tabannin ɗa, ya yi tabanninsa ya jingina wa kansa shi, ya ce wannan ɗana ne, ya mai da shi zai gade shi, in shi ya riga shi rasuwa zai gade shi, in ɗan ya riga shi rasuwa zai gade shi. Da musulunci ya zo sai aka lalata wannan al'adar, wanda manzon Allah ma shi ma ya yi wannan al'adar, ya mai da Zaid bin Harisa ya ce ɗansa ne, ana kiransa Zaid bin Muhammad. Sai da aya ta sauka aka hana wannan al'adan ta tabanni, har ma aka sa manzon Allah ya auri matar Zaidu, wadda ita ce Zainab bint Jahshi, da a tabbatar da wannan al'adar babu ita, an lalatar da ita gaba ɗaya. Mun gane? To ce to an sa wannan kaidin ne aka ce allazina min aslabikum, wanda kuka haifa da cikin ku, suka ce dan a cire ɗa da mutum ya jingina wa kansa shi ta fuskar tabanni. Wannan shine ra'ayin jumhur na malamai. Amma sauran malamai irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suka ce ba abin da zai hana a cire hadda Ibn Rada, ba abin da zai hana. Kamar yadda an ce allazina min aslabikum, ana nufin ɗanka na cikinka, banda na tabanni, kuma banda ɗanka na shayarwa. Wannan ƙaidan zai iya fitar da hadda al-ibnu, abin da Ibn Rada, ɗanka na shayarwa, domin Ibn Rada laysa ibnan laka min sulbika, saboda ɗanka na shayarwa ai ba ɗanka ba ne da ka haife shi da me, da cikinka, matarka ce ta bashi nono, haka ba ɗanka ba ne da ka haifa da cikinka. Shi kuma Ibn Rada suka ce yusamma ibnan shar'an, ana iya kiransa da suna ɗanka ma a shar'anci. Shi yasa uwa aka ce mata ummahatukum allati arda'anakum. To haka uba na shayarwa ana iya ce masa uba, amma min ar-rada. Ɗanka na shayarwa kana iya ce masa ibni min ar-rada. Wannan shari'a ta yadda da wannan. Amma ɗan tabanni ba za ka jingina wa kanka shi ka ce masa ɗana ba. Baya halatta ka ce haza ibni min at-tabanni, wannan ɗana ne na tabanni. Shari'a ba ta yadda ba. Me yasa? Saboda an lalata wannan al'adan gaba ɗaya. Allah ya ce wa ma ja'ala adiyaakum abna'akum dhalikum qawlukum bi afwahikum wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil. Yace wa ma ja'ala adiyaakum abna'akum, Allah bai sanya ‘ya'yanku da kuka yi da'awar cewa ‘ya'yanku ne kuka jingina wa kanku, Allah bai sanya su sun zamo ‘ya'yanku ba. Zalikum qawlukum bi afwahikum, wannan fadar ku ne da bakunanku kuka ce ‘ya'yanku ne. Wallahu yaqulu al-haqqa, shi kuma Allah yana fadar gaskiya ne. Wa huwa yahdi sabil, kuma shi ne yake shiryarwa zuwa ga tafarki. Suratul Ahzab aya ta 4. To idan har shari'a ta lalata ka jingina wa ɗanka, ka jingina wa kanka ɗa na tabanni, to ashe ba buƙatar nan a ce sai an samar da wani ƙaidi da za a cire shi, domin asalin babu shi. An fahimta? Nan ba buƙatar sai an sa wani ƙaidi da za a cire ɗa na tabanni. Me yasa? Li'annahu ghairu dakhilin fi ma'anil bunuwa ala inda al-itlaq. Idan aka yi itlaqin ɗa ma aka ce ɗana, kace ɗana, to ba inda za a yi wani yayi tunanin ɗa na tabanni ko ɗa na cikinka kake nufi, saboda shi ɗa na tabanni shari'a ta hana shi. Shi ghairu da wannan, shi ghairu dakhilin shar'an wala hissan, abin nan shi ɗana tabanni baya shiga, baya amsa ma'anar ɗa shar'an wala hissan, a shar'ance ko kuma a aikace. Me yasa? Li'annahu laysa min ma'ihi, saboda ba da ruwansa ba da maniyarsa aka haife shi ba. To dan haka ɗa na tabanni ba buƙatar ma sai an sa wani ƙaidi da za a cire shi. Lalata al'adar tabanni kawai da shari'a ta yi ya isa mu fahimci a nan in aka ce abna'ukum, ‘ya'yanku, banda na tabanni, dan shi baya ciki, an riga an kore shi. To me ya amfanin kawo ƙaidin min aslabikum? Ibnu Taymiyya ya ce dan a cire ɗa na rada'a ne, dan a cire al-ibnu min ar-rada, dan a cire ɗanka na shayarwa. Idan har malamai za su ce an kawo ƙaidin min aslabikum dan a cire ɗa na tabanni, to man babu aula a ce an kawo shi ne dan a cire ɗa min ar-rada. To akan wannan fahimta ta Ibnu Taymiyya sai ya kasance wannan ƙaidin an ambace shi ne li ikhraj ibn ar-rada, dan a cire ɗa na shayarwa.
Wanda shi fi zama azhar ma fiye da a ce an ambace shi ne don a cire ɗa na tabanni, domin shi ɗa na tabanni ghairu mu'tarifin ne, ghairu mu'tarafin bihi shar'an, shi ghairu mu'tarafin bihi shar'an, ɗa ne wanda ba a itirafi da shi a shari'a, shari'a bata ma yadda da shi ba, ta kore shi. Fala hajata ila qaidin yukhrijuhu min ma'anil bunuwa, ba wani buƙatar sai an kawo wani ƙaidi da zai cire shi daga ma'anar kasancewarsa ɗa, to da shari'a ta riga ta ce ba ‘ya'yanku ba ne. To kasancewar a hadisi manzo Allah cewa yi wato yana haramta ta dalilin shayarwa irin abin da yake haramta ta dalilin nasaba, ya harumu min ar-rada'i ma ya harumu min nasab, yana haramta ta dalilin shayarwa irin abin da yake haramta ta dalilin nasaba. Sai manzo Allah bai ambaci musahara ba, kun gane ko? Yace abin da shayarwa nasaba take haramtawa shi shayarwa take haramtawa, amma bai ce kuma shi sarakuta take haramtawa, bai ambaci sirkantaka ba. To kasancewar bai ambaci sirkantaka a cikin hadisin ba, shi yasa malamai suka yi saɓani, shin matar uba na shayarwa tana haramta ko ba ta haramta? Haka matar ɗa na shayarwa tana haramta ko ba ta haramta? Saboda a cikin hadisin dai manzo Allah bai sa ta ba, ya ce dai abin da nasaba take haramtawa shi shayarwa take haramtawa, amma ba ambaci sirkantaka ba. To sai malamai suka yi maganganu guda biyu. Jumhur na malamai suka ce matar uba na shayarwa da matar ɗa na shayarwa tana haramta, shi da ra'ayin jumhur, shi da ra'ayin mazhabin Abu Hanifa, mazhabin Malikiya, mazhabin Shafi'iyya, mazhabin Hanbaliya. Suka yi hujja da faɗin Allah ta'ala, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i, kada ku auri abin da iyayenku suka aura na mata. Suka ce wannan tashmulul ab, wannan ayar ta tattare dukkan uba, sawa'un minan nasabi aw minan rada, ya ƙunshi uba na shayarwa, ya ƙunshi uba na nasaba. To suka ce haka faɗin Allah, wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum, matan ƴaƴanku wanda kuka haifa da tsatsonku, shi ma suka ce lafzul abna yashmulu nasab war rada, lafazin ƴaƴa a nan ya ƙunshi ɗa na jini da kuma ɗa na shayarwa. To aka ce wancan mafhumi na min aslabikum ya za ku yi da shi? Allah ya ce matan ƴaƴanku da kuka haifa da cikinku, to ya za ku yi da wannan kaidin? Suka ce inna ma huwa li ikhraji abna'i tabanni, shi kawai an kawo shi ne dan a cire ƴaƴa na tabanni. Fa yabqa an-nasab war rada ala at-tahrim, to sai a bar nasaba da shayarwa su suna nan akan haramci. Ba za ka auri matar ɗanka na shayarwa ba, kai ba za ka auri matar babanka na shayarwa ba. Wannan shine ra'ayin jumhur na malamai. Magana na biyu su da wanda suka ce ar-rada la yu'saru fil musahara, ko la yu'thiru fil musahara, shayarwa ba ta yin tasiri a wajen sirkantaka, ba ta shiga ɓangaren sirkantaka, tana shiga ɓangaren nasaba ne, amma ba ta shiga ɓangaren sirkantaka. A bisa wannan suka ce fala tahrumu alal ibni zawjatu abihi min ar-rada, suka ce matar babanka na shayarwa ba ta haramta ga ɗa, matar baba na shayarwa ba ta haramta ga ɗansa. Kuma suka ce wala tahrumu alal abi zawjatu ibnihi min ar-rada, haka kuma matar ɗa na shayarwa wanda matarka ta bashi nono, to matarsa ba ta haramta gare ka. Me dalili? Suka ce Allah ya ce wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum, da matan ƴaƴanku wanda kuka haife su daga tsatsonku, an gane, wanda kuka haife su daga cikinku. Suka wa hadha ibnu laysa min sulbihi, wannan ɗa na shayarwa ba daga cikinsa ya fito ba, da aka fala tahrumu zawjatuhu ala abihi min ar-rida, matarsa ba za ta haramta ga babansa na shayarwa ba. Wannan shine ra'ayin Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wa tahrimul musaharati abanna wa tahrimul musaharati la yathbutu bir-rida, haramci ta ɓangaren sarakuta sirkantaka baya tabbata ta dalilin shayarwa. Ibn Taymiyyah ya ce ma abin nan fala yahrumu ala ar-rajuli nikahu ummi zawjatihi, Wa ibnatiha min ar-rida, baya haramta ga mutum ya auri mahaifiyar matarsa ta shayarwa wadda ta ba matarsa nono, zai iya aurenta. Haka wato ‘yar matarka, abin nan ‘yarta ta shayarwa, ummu zaujatihi wa ibnataha, ‘yar matarka ta shayarwa wadda matarka nono ne ta bata, ba ita ta haife ta ba, shi ba wannan ba ta haramta ga mijin, ba ta haramta ga mutum. Kamar yadda ita ma matar almar'a, wala yahrumu ala almar'ati nikahu abi zawjiha wa ibnihi min ar-rida, baya haramta ga mace ta auri baban mijinta amma na shayarwa, baban mijinta wanda mijinta ya sha nonon matarsa. Haka ɗansa min ar-rida, ɗansa na shayarwa, tana iya auren ɗan mijinta amma na shayarwa, ɗan mijinta wanda shi ɗan ya sha nonon matar mijinta. Ibn Taymiyyah ce zai iya aurenta, saboda wancan hadisi na manzon Allah bai shafi ɓangaren surkantaka ba, ya shafi ɓangaren nasaba ne. Ya cikin al-Mustadrak ala fatawa juz'i na 4 shafi na 160. Kuma al-Sheikh Ibn Usaymin alaihi rahmatullah ya karfafi wannan ra'ayi na Ibn Taymiyyah. Yace wa ila hadha dhahaba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, zuwa ga wannan Ibn Taymiyyah ya tafi. Wa in kana yuzannu annahu khalafa an-nas fi hadha, duk da ana zaton cewa ya saba wa mutane akan wannan mas'alan, ya ce lakin qawluhu inda at-ta'ammuli huwa as-sawab. Ibn Usaymin ya ce amma maganar Ibn Taymiyyah in ka tsaya ka lura zaka samu ita ce tafi zama daidai. Annal musahara la tajri fi ar-rida, surkantaka ba ta gudana akan shayarwa, surkantaka ba ta shafi shayarwa ba, ta shafi jini ne. Wala alaqata lirrada fiha, babu alaka tsakanin surkantaka da shayarwa. Yace li anna al-haditha, saboda hadisin da manzo Allah ya ambata, ya harumu min ar-rada'i ma yahrumu min an-nasabi, bai ce min al-musaharati ba. Nan yana magana akan shayarwa, alakar shayarwa da jini. Da ka fa abu zauji wa Ibnu zauji, wato uban miji da ɗan miji na shayarwa baya haramta. Ɗansa na cikinsa da babansa da ya haife shi su suke haramta ga mace. Da haka mace ba za ta auri baban mijinta da ya haifi mijinta ba, ba za ta auri ɗan mijinta da mijinta ya haifa ba, amma za ta auri baban mijinta na shayarwa, za ta yi auren ɗan mijinta na shayarwa. Mun fahimta? To wannan ayar jumhur mun gaya muku suka ce faɗin Allah ta'ala da ce min aslabikum, ‘ya'yanku na cikinku, suka ce wannan an faɗi wannan ne kawai dan a cire Ibnu tabanni, ɗa na tabanni. Ibnu Taymiyya ce ina ba wannan magana, ai shi ɗa na tabanni shari'a ta riga ta lalata shi tun farko. Shi ɗa na tabanni yana da nassinsa da Allah ya ce ba ɗanku ba ne. To me ba a buƙatar kuma nan sai an kawo wani ƙaidi da za a fitar da shi. To amma me amfanin kawo ƙaidin? Dan a fitar da ɗa na shayarwa baya ciki. Da haka matar ɗanka da ka haifa da cikinka ita take haramta, ba matar ɗanka na shayarwa ba. Ibn al-Qayyim ya mayar da martani ga malaman da suka faɗi wannan dalilin cewa ƙaidin da aka sa na min aslabikum, suka ce ana an faɗe shi ne don a fitar da ɗa na tabanni. Ibn al-Qayyim bayan yayi doguwar magana a cikin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad juz'i na 5 shafi na 498, ya ce wa ma'lumun anna lafaz al-ibni idza utliqa lam yadkhul fihi ibn ar-rida. Yace abu ne sananne lafazin al-ibnu in aka yi itlaki aka ce Ibnu da, in aka yi itlaqin sa ba yanda za a yi ka shigo da ɗa na shayarwa a cikin sa. Fa kaifa idza qayyida bi kaunihi Ibnu sulbin, to kuma me zaka ce idan an kayyade shi da cewa ɗa na tsatso, ko da ma ba a ce ɗan tsatso ba, inda ma Allah ya ce wa halailu abna'ikum ya tsaya daga nan, ya ce to ba idan za a yi ka shigo da ɗa na shayarwa, dole sai an sa qaidin minar raba, kamar da muka faɗa a can wa ummahatukum allati arda'anakum. Inda kalmar ummahat yana wadatarwa a ce ana nufin uwa ta shayarwa da ta nasaba, tun lokacin da Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum ya wadatar, sai mu fahimci al'ummu minan nasabi wal ummu minan raba. Amma me yasa daga baya aka ce ummahatukum allati arda'anakum? Saboda in aka yi itlaqin kalmar um tana kunsar al'ummu bin nasabi ne, bin raba ba ta shiga. To haka in aka yi itlaqin kalmar al-ibnu yana kunsar al-ibnu minan nasabi ne, Ɗa na shayarwa baya shiga. Yace to balantana kuma an ƙara da min aslabikum, wanda kuka haifa da cikin ku. Yace wa qasdu ikhraj min at-tabanni bi hadha, a ce wai ana nufin a fitar da ɗa na tabanni da wannan kaidin. Yace ko da ma mun yadda da wannan, la yamna'u ikhraj ibn ar-rida, to ba zai hana a fitar da ɗa na shayarwa ba, zai hana ba. Ko da ma mun sallama zai kaidin zai fitar da ɗa na tabanni, duk da mun san kaidin bai da alaka da ɗa na tabanni, saboda ɗa na tabanni yana da nassansa daban da ya cire shi daga kasancewarsa ɗa. To amma dai ko da mun yarda kaidin zai fitar da ɗa na tabanni, amma kuma ba zai hana a fitar da ɗa na me na shayarwa ba. Wannan shine ra'ayin Ibn Taymiyyah, Ibn Usaymin, Ibn al-Qayyim yayi doguwar magana akan sa a cikin Zadul Ma'ad. Kuma in dai da hujja zaka yi aiki da dalili, to wannan ra'ayi na Ibn Taymiyyah shi yafi ƙarfin hujja. Amma abin da yafi zama ahwat, kamar da malamai suke cewa dangance da wannan matsalar, a babi na hulɗa da sitircewa, ya kamata a yi duba da ra'ayin Ibn Taymiyyah wajen sa matar ɗanka na shayarwa da matar babanka na shayarwa in ta ganka ta sa hijabi, ko da ba za ka aure ta ba. An gane ko? Saboda la'akari da sabawar Ibn Taymiyyah, ita ma abar dubawa ce kuma tana da ƙarfin dalili. Da haka matar ɗanka na shayarwa in ta ganka ta sa hijabi, kar ka killace da ita, kuma in ta ganka ta sa hijabi ko da ko ba za ka aure ta ba. Haka matar babanka na shayarwa in ta ganka ta sa hijabi, kuma kar ka killace da ita. Amma ta ɓangaren haramcin aure, a tafi akan haramcin aurensu kamar yadda jumhuru suka tafi a kai. Malamai suka ce ta ɓangaren haramcin aure a tafi akan ra'ayin jumhur shine abin da ya fi dacewa. A ce matar babanka na shayarwa ba ta halatta ka aure ta, don a yi aiki da ra'ayin jumhur. Wannan maganar shi kansa a Shekul Usaimin ya faɗe ta a wata fatawarsa, duk da yana goyon bayan ra'ayin Ibn Taymiyyah, ya ce amma a haƙura kar a aura ɗin shi ya fi. Duk da yana goyon bayan ra'ayin Ibn Taymiyyah, ya ce amma kar ka auri matar babanka na shayarwa, haka kar ka auri matar ɗanka na shayarwa shi ya fi, amma dai ta sa hijabi in ta ganka. An gane ko? Yawwa, ita ma wacce in ta ganka ta sa hijabi. Suka ce ai aiki da wannan ra'ayin na jumhur shi zai fi gamsarwa. Allah ta'ala ya ce wa halailu abna'ikum, da kuma matan ƴaƴayenku, allazina min aslabikum, wanda kuka haife su da cikin ku, haramun ne ku aure su. Wa an tajma'u bainal ukhtayn, ko sannan kuma shari'a ta hana ku haɗa tsakanin ƴar uwa biyu kisantaka. Wa an tajma'u bainal ukhtayn, Ibn Kathir a cikin tafsirin sai ya ce wal ma'ana wa hurrima alaikum aljam'u bainal ukhtayn ma'an fi tazwij, an haramta muku haɗa tsakanin ƴar uwa guda biyu tare su yi kisantaka. Bayan yayi ƙarin bayani a can gaba sai ce wa qad ajma'al ulama min as-sahabati wat-tabi'ina wal a'imma qadiman wa hadisan ala annahu yahrumu al-jam'u bayna al-ukhtayn fi nikah. Ci malamai da sahabban, wato malamai tun daga sahabban manzon Allah da tabi'ai da al'a'imma a da da yanzu sun yi ijma'i akan haramcin hada abin nan hada kisantaka tsakanin yar uwa da yar uwa, ya da kanwa, sawa'un uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. Duk wanda ya musulunta sai ya zama yana aure da yar uwa guda biyu, to dole zai saki guda. Mun gane? A da suna yin wannan a lokacin jahiliya. Idan mutum ya aure yaya aka ga ta zauna lafiya, ta samu natsuwa, hankali kwance, to in ƴan kanwata ta taso sai a ce a kai ta wajen yayarta su yi zumunci, sai a aurawa mijin kanwar, ta je ta haɗu da yayarta, in ta ukun ta taso ma sai a kai ta can, su jera su uku ƴaƴan mutum guda, uwa ɗaya uba ɗaya, ƙarƙashin miji guda. To sai shari'a ta yi hani gaba da wannan. Imam Ahmad ya fitar da hadisi daga Ad-Dahhak bin Fairuz an abihi, ya ce yake cewa aslamtu Wa inda mar'atani ukhtani fa amarani an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an utalliqa ihdahuma. Yace na musulunta, a karkashi na akwai mata guda biyu, ya da kanwa, sai manzo Allah ya umarce ni cewa in saki guda. Dole mutum zai saki guda. To kamar yadda ya haramta mutum ya hada tsakanin ƴar uwa biyu, ya da kanwa, kisantaka, to haka kuma haramun ne mutum ya hada tsakanin mace da ƴar uwar mahaifinta kisantaka, ko ya hada mace da ƴar uwar mahaifiyarta kisantaka, an gane, ko ya hada mace wato da ƴar ƴar uwarta kisantaka, ko ya hada mace da ƴar ƴar uwarta dan uwanta kisantaka, ko dan uwanta ko ƴar uwarta, saboda manzo Allah ya yi hani game da wannan. Hadisi ya zo, Imam Muslim ya fitar da shi, Abu Dawud ya fitar da shi a sunan ɗinsa, Tirmizi, Nasa'i, duka daga Abi Huraira. Manzo Allah ce la tunkahu almar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha wala ala ibnati abannan akhiha wala ala ibnati ukhtiha. Yace ba a aurar da mace akan ammarta ta yi kisantaka da 'yar uwar mahaifinta, wala ala khalatiha, ko ta yi kisantaka da 'yar uwar mahaifiyarta, wala ala ibnati akhiha, ko kuma ta yi kisantaka da 'yar dan uwanta, wala ala ibnati ukhtiha, ko ta yi kisantaka da 'yar 'yar uwarta. Wannan manzo Allah ya hana. A ruwayar Imam Tabarani yake cewa fa innakum in fa'altum dhalika qata'tum arhamakum. Kun ji hikimar, idan har kuka yi haka to za ku yanke zumuncin ku ne, za ku yanke zumunci. Sirri a cikin wannan dalilin da yasa aka haramta hada waɗannan makusanta kisantaka, saboda yin hakan yana bayuwa zuwa ga yanke zumunci, kamar da muka ji a hadisi. Domin abu da sananne sha'ani ne na kishiyoyi, ya kasance tsakaninsu akwai kyamar juna, akwai musanyar cutarwa, akwai kishi, akwai kaza. To ko da yar uwar babanta ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sai ta kishi da ita. Yanzu ka lura ka gani, kanwar matarka idan ta shigo gida sai ta yi abinci sai ka yaba, to sai ka samu matsala da matarka. Kanwata ce uwa ɗaya uba ɗaya, sai ta yi abinci ka ce kai gaskiya abincin nan yayi daɗi, to sai an kwana dai ana fushi, kanwata ce fa, amma tana kishi da ita. Ita mace ko ƴarta kishi take da ita, ko ƴarta take abin kirki kana yaban ƴarta da ta haifa, sai kaga tana kishi. Ka'ida ne, ƴarta ce fa. To kaga idan aka ce za a haɗa su kisantaka, dole zumunci zai taɓarɓare. To yana daga cikin, sai ya kasance yana daga cikin rahamar Ubangiji da tausayawarsa, sai ya haramta wannan nau'i na auratayya, saboda a tsarewa mutane usura ɗinsu, a tsare fami, a tsare dangi, kada dangi ya kacaccale ya rarraba, ko kuma dangantakar ta ya rauni. Malaman fiqhu sai suka ambaci dabit, wani dabiti, wani kaidi wanda da shi ake amfani wajen gane haramcin waɗanda za a haɗa kisantaka. Suka ce irin matan da ake haramta haɗa su kisantaka su ne matan da inda ɗaya namiji ɗaya mace ne ba za su auri juna ba, haramun ne su auri juna a shari'a. An gane, inda a kaddara ɗaya namiji ne ɗaya mace ce, to ba za a iya haɗa su aure ba. An gane ko? Yanzu tsakanin ya da kanwa, in ɗaya namiji ne ɗaya mace, za mu iya haɗa su aure? A'a, yawwa, saboda sun zama wa da ƙani. To haka kuma tsakanin kai da ɗan ƙaninka, abin nan, tsakanin mace da ƴar ƙananta ko ƴar wanta, inda ɗaya namiji ne ɗaya mace ne, kaga ba za a haɗa su aure ba. Dan ba za ka aure ɗan, wato namiji ba zai aure ƴar ƙanansa ba ko ƴar ƙanwarsa. To duk wanda ƴan ɗaya namiji ne ɗaya mace ne ba za su auri juna ba, to kuma ba a haɗa su kisantaka. Wanda shine babin da malamai suka fa'intu. Duk da Sheikh Usaimin Allah ji kansa da rahama yana cewa wannan zai za ku ba mu wahala in ku za ku ba mu wahala kawai ku ce ba a haɗa tsakanin ya da kanwa, ba a haɗa tsakanin kanwan uba da ƴar kananta, ba za a haɗa mace tsakaninta da kanwar babanta ko yayar babanta ba, kamar yadda aya da hadisi suka faɗa, ko hutar da mu. Amma ku babu wani babu ji kai ku sa mu je mu ta wani lissafe lissafe, wannan kawai ya isa. Qur'ani ya ce kar mu haɗa tsakanin ya da kanwa, hadisi ya ce kar mu haɗa tsakanin mace da ‘yar kananta ko ‘yar yayarta ko kaza. Ya ce to mu taƙaita daga wannan, zai fi sauƙin fahimta kuma zai fi mana sauƙi, zai fi kyau. A nan haramcin da ya faru a nan, in muka lura da kyau, ba haramci ba ne na aini, Ba wani mutum ne aka nuna aka haramta ba. Mai aka haramta? Aiki. Wani aiki ne aka haramta. Wani aikin kenan? Haɗawa. An fahimta? Ita yarinyar ba ita ce ta haramta gare ka ba. Me ya haramta? Wani aiki, shine mai haɗa ta da yayarta ko kanwar babanta, yar uwar babanta ko yar uwar mamarta. Shine aikin da aka hana. Baya halatta gare mu haɗa wa'annan kisantaka. Shi yasa ba daidai ba ne ta'abiri da wasu suke yi cewa taharumu ukhtu zauja, wai yar uwar mata haramun ce, ba a faɗar haka. Ko a ce taharumu ammatu zauja, yar uwar mahaifin matarka haramun ne, ko yar uwar mahaifiyar matarka haramun ne, ba a faɗar haka. Domin Alkur'ani bai zo da wannan lafazin ba. Qur'ani cewa wa an tajma'u bainal ukhtayn, kar ku hada tsakanin yan uwa guda biyu. Shi kuma hadisi ya ce la yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha wa bainal mar'ati wa khalatiha. Ba a hada tsakanin mace da yar uwar mahaifinta kisantaka, ba a hada tsakanin mace da yar uwar mahaifiyarta kisantaka. Bukhari da Muslim. Dan haka yar uwar matarka ba haramun ba ne ka aure ta ba alal itlaq. Haramcinta haramci ne mu'aqqat, haramci ne mai lokaci, mai dan lokaci. Inda zaka saki yayarta kana iya aurenta, inda yayarta za ta mutu kana iya aurenta. Kaga ba haramci ba ne mu'abbad, haramci ne mu'aqqat. To haka ba itlaqin haramci akai, sai da a ce hadawar shi aka haramta. Domin hukuncin an rataya shi ne da aiki wanda shine hada su, ba wai an rataya shi ne da wani ainu ba. A ce ita ainul ukta din ita ce ta haramta, a'a, a hada su ne aka hana. Wasu malamai na cewa ta haramu uktu zawjatihi wa ammatuha wa khalatuha, wannan tasahuli ne, kuskure ne. Abinda yafi dacewa a ce ya harumul jam'u bainal ukhtaini wa bainal mar'ati wa ammatiha wa bainal mar'ati wa khalatiha, wannan shine yafi zama daidai. Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtaini, Allah ya hana ku hada tsakanin yar uwa biyu kisantaka, wanda ya ƙunshi uwa ɗaya uba ɗaya suke, a uba ne ya hada su ko uwa ce ta hada su. Wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da wanda suke uba ɗaya da wanda suke uwa ɗaya duk ya shafe su. To haka kuma umumin ayar yana kunsar hadda ‘yan uwa na shayarwa. An fahimta umumin ayar yadda ya ƙunshi al'uktaini minan nasab, haka kuma ya ƙunshi al'uktaini minan rada. Fala yajuzu an yajma al-insanu baina ukhtaini minan rada. Baya halatta mutum ya hada tsakanin ‘yar uwa biyu na shayarwa, sun sha nono ɗaya ka haɗa su kisantaka. Ka wanda baya halatta ka haɗa ‘yar uwa wa da ƙane, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya kisantaka ta fuskar nasaba, to haka kuma baya halatta ka haɗa ‘yar uwa biyu ta fuskar shayarwa. Mafahimci wannan a har shayarwa, saboda wancan hadisi ya harumu min ar-rada ma ya harumu min abin bin rada ma ya harumu bin nasab. Abinda shayarwa yake haramtawa shine abin da nasaba take haramtawa, shi shayarwa take haramtawa. Da haka har ‘yar uwa na shayarwa guda biyu ba a haɗa su kisantaka. Sannan kuma yana ƙunsar bayi, hadda bayi suna shiga, duk da malamai sun yi saɓani akan wannan, amma magana mafi ƙarfi hadda baiwa guda biyu, idan ka sadu da wannan baiwar to baya halatta ka sadu da ƙanwarta ko yayarta. Ina fata fahimta. Bayu ne gare ka guda biyu, ya da ƙanwa, to in ka sadu da ɗayar baya halatta ka riƙa saduwa da ɗayar, ɗayar ta haramta gare ka. Ba za ta halatta gare ka ba ita ɗayar sai lokacin da wannan da ka sadu da ita ta haramta gare ka. Ta wace hanya za ta haramta? Shi da ta hanyar ka fitar da ita daga ƙarshen mulkinka, kamar ka sayar da ita. Wannan da ka sadu da ita idan ka kai ta kasuwa ka sayar, to waccan ta halatta. Ina ta fahimta. Ko kuma idan kai kyauta da wannan, yanzu ta fita daga ƙarƙashin ismarka, mulkinka, to yanzu ya halatta ka sadu da ‘yar uwarta da take ƙarƙashin ismarka. Ko kuma idan ka aurawa wani ita bayan ta yi istibra'i, sai ka aura ma wani ita, yanzu ai ta fita daga ƙarƙashin ismarka, to yana halatta ka ci gaba da saduwa da yayarta ko ƙanwarta. Amma a lokacin da baka sayar da ita ba, baka yi kyauta da ita ba, baka aurar da ita ga wani ba, Bayan ta yi istibra'i, to in ka sadu da ita baya halatta ka sadu da 'yar uwarta. Shi ma haramcin ya shafi wannan bisa magana mafi ƙarfi na malamai. Amma ɓangaren abin da ya shafi auratayya, shin dole ne idan ka auri ƙanwa ko yaya sai in ka sadu da ita ne ƙanwarta za ta haramta, ko kuma da zaran an ɗaura aure? Magana mafi ƙarfi shi da zaran an ɗaura aure waccan ta haramta, ba sai ka sadu da ita ba. Ana ɗaura aurenka da ‘yar uwar, to waccan ‘yar uwar ta haramta gare ka, baka ba za ka haɗa su kisantaka ba. Shi yasa ya halatta ka haɗa ya da ƙanwa ka mallake su a matsayin bayi, wannan babu matsala. Bayinka ne su duka biyu, da ya da ƙanwa bayinka ne. Sai dai in ka sadu da ɗaya ba za ka sadu da ɗayar ba. Amma baya halatta ka mallaki ‘ya'ya mata guda biyu ta ɓangaren aure, ta hanyar aure. Wannan matarka ce, wannan matarka ce, kuma ya da kanwa bai yiwa. Da zara an ɗaura aurenka da wannan, to wannan ta haramta gare ka sai lokacin da ka saki wannan. Amma ita baiwa kana iya mallakar su su biyu su zama bayinka ne. Saduwa ce aka hana ka haɗa su biyu ka riƙa saduwa da su tare. Muna gane karatun? Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayn, haka Allah ya hana ku haɗa tsakanin ‘yar uwa guda biyu kisantaka illa ma qad salaf, sai abin da ya riga ya wuce. Wannan za mu faɗi irin abin da muka faɗa a can ayar da ta gabata da Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Ma'anansa abin da ya riga ya gabata an yafe. Allah ya ambace shi ana kawai dan a girmama mukamin, ko kuma dan kar mutum ya shagaltar da zuciyarsa da tunanin to mu da muka aikata a baya to yaya makomar mu. To dan kar ka damu kanka, mu mun riga mun haɗa yan uwa guda biyu a baya, to kuma yanzu gashi an hana, to ya za mu samu kanmu? Shi yasa aka ce illa ma qad salaf, dan a cire maka wannan damuwar. Kuma gini akan wannan, gini akan wannan, duk ƴaƴan da ka haifa da waɗancan da waccan matar, duk ƴaƴan da ka haifa a lokacin da kake aure da mata biyu, ya da kanwa, ƴaƴan sunna ne. Auren ne kawai za a lalata. Ana lalata auren, ana jin labari kuna samun hujja cewa ai haramun ne haɗa mata, muƙaddara lokacin jahiliya ne ko ba musulmi ba ne, sai ya musulunta yana aure da ya da kanwa, ‘ya'yansa duka na sunna ne. Sai dai kawai a lalata aure a ce ya saki ɗaya ya bar ɗaya, amma ‘ya'yan duka ‘ya'ya ne na shari'a. Idan jahilci ne yasa aka yi babu ilimi saboda jahilci, daga baya aka samu ilimi, to dole ya rabu da ɗaya. Amma ‘ya'yan da ya haifa da ita ne matsayinsu? ‘Ya'ya ne na shari'a, za su gade shi, zai gade su. To wannan ita ce hikimar da Allah da ta sa Allah ya ce illa ma qad salaf, sai fa abin da ya riga ya gabata, saboda a kawarwa mutane wannan damuwar gaba ɗaya daga cikin zakatansu. Domin wani zai iya cewa to idan haramun ne in haɗa su, to me matsayin ‘ya'yana tunda yanzu an hana? To ‘ya'yana da na haifa da ita to kuma yaya matsayinsu? To sai Allah ya ce illa ma qad salaf, sai abin da ya riga ya gabata, wannan an yafi, babu matsala. Kuma ‘ya'yanka da ita ‘ya'ya ne na sunna. Da wannan kuma sai mu samu ƙarin wata fa'ida cewa ashe duk abin da ya gabata na zunubi kafin shari'a to ba a kama mutum da laifinsa. Duk abin da ya gabata na laifi kafin shari'a ta zo to ba a kama mutum da laifinsa. Haka kuma duk abin da ya faru na zunubi bayan shari'a ta zo amma kai ilimin shari'ar bai same ka ba, sai ka aikata saboda jahilci, to ba a kama ka da laifi. Dan Allah ya ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Duk wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa ya hanu daga aikata riba, to duk abin da ya ci na riba a baya ya halatta gare shi. An gane, falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, al'amarinsa kuma ya koma wajen Allah. Sai dai a baya na yi wani bayanin cewa idan har an samu sakaci daga mutum wajen neman ilimi, akwai damar ka nemi ilimin, ga malamai, ga makarantu, ga komai, amma kai zaman ka dankalinka ka ki zuwa ka nemi ilimi da gangan, to idan mutum ya aikata wani abu na kuskure da jahilci ana kama shi da laifi saboda mai sakaci da yi na wajen neman ilimi. Sannan kuma idan ya bari wani abu na wajibi ya kubuce masa ta dalilin jahilci, bayan kuma sakaci ne ya yi har jahilcin ya same shi, ana bin sa bashin wannan farillan sai ya ramata.
Duk abin da ya kubuce masa a baya na wajibi ta dalilin jahilci, kuma jahilcin da zai iya maganinsa shine yayi sakaci ya ƙi maganinsa, to duk farillan da suka kubuce masa ana bin sa bashi sai ya rama su. Farillan da suka kubuce masa ta dalilin wannan jahilci saboda sakacinsa. Amma wanda ya rayu a ƙauyen ƙayau inda ba a jin motsin karatu ko ilimi, haka ya rayu, sai wani abu bisa jahilci, ba wai sakaci ne yayi ba da neman ilimi, to wannan ana yafe masa kurakuransa. In ma ya bar wani abu na wajibi saboda wannan jahilcin, ba a ce masa sai ya rama. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala ya ce inna Allah kana ghafurar rahima, lalle Allah ya kasance mai yawan gafara mai yawan jinkai. Irin wannan jumlar ta sha mun sha bi ta kanta a karatuttukanmu na baya. Akwai ƙarfafa sunayen Allah guda biyu da ababe da ake ƙarfafa magana da su har guda biyu, da inna da kana. Inna Allah kana ghafurar rahima, domin kana a nan kamar muka faɗa maslubatu zaman ce, ma'ana ba a la'akari da zamani, ba wai ana nufin Allah ya kasance a baya mai gafara amma yanzu fa kenan baya gafara a yanzu. A'a, ita a nan kana ba ta aiki da zamani, tufidu tahqiq alwasf kawai, ta zo ne kawai don ta tabbatar da wannan sifar ga abin sifatawa. Da haka inna a nan ta zo ne don ta yi taukidi, kana ma ta zo ne don ta yi taukidi. Faɗin Allah da ya ce inna Allah kana ghafurar rahima, lalle Allah ya kasance mai yawan gafara mai yawan jinkai. Al-ghafur wadda siga ce ta mubalagha daga al-ghafru, wanda shine as-sitru ko kace sitru dhunub wa adamul mu'akhazati alaiha. Al-ghafur daga al-ghafru ne abin da mutum yake rufe kansa in ana yaki, hular kwano wannan kaga zai tsare shi daga farmaki, daga farmakin kibiya da sauransu. To sai ake kira gafaran zunubi da wannan, saboda ana suturce maka zunubin, ba a bari kowa ya gani ba, kuma in ka je lahira ba za a kama ka da laifinsa ba. Shi ne gafara. To aka kawo shi da siga ta mubalaga, mai yawan gafara ne. Arrahim shi ma siga ce ta mubalaga daga arrahma. Arrahmatu kuma sifa ce zatiya, rahama sifa ce ta zati na Ubangiji, sai dai tana da asar ɗinta. Ita rahamar akwai tasirinta da yake bayyana. Shi wannan tasirin da yake bayyana ba ita ce rahamar ba, tasirin rahamar ne, domin ita rahamar sifar Allah ce, sifa ce kuma zatiya, amma tasirin rahamar yana bayyana, kamar saukar ruwan sama, tasirin rahamar Ubangiji ne. Yalwata arziki ga bayi, yawaitar ilimi, yawaita ilimi a tattare da bawa, fuskantar da mutum mafuskanta lafiyayya da abin da ya kama da haka, duk wannan abubuwan suna daga cikin asar na rahamar Allah, tasirin rahamar Ubangiji, amma ba su ne asalin rahamar ba, an gane? Amma ana iya yin itlaƙin kalmar rahama a kansu ba matsala. Kana iya kallon ruwan sama ka ce kaga wannan rahamar Allah ne, ba laifi. An fahimta? Ana iya itlaƙin kalmar rahama a kai saboda tasirin rahamar ne. To kana iya cewa rahamar Allah ta sauka, me kake nufi? Ruwan sama. A hadisi manzon Allah ya ce, ko kuma Allah ta'ala ya ce hadisi kudusi, anti rahmati arhamu biki man asha'u. Yace aljanna ke rahama ta ce. Kaga aljanna halitta ce, amma Allah ce ke rahama ta ce, ma'ana tasiri ne na rahamata da nake yin rahama da ke ga wanda na so. An fahimta? Kenan kana iya itlaqin kalmar rahama akan tasirin rahamar, babu matsala. Unzuru ila asari rahmatihi, ku yi duba zuwa ga tasirin rahamar Ubangiji, ila asari rahmatir rabbika. Daka a cikin wannan akwai tabbatar da sunaye guda biyu daga cikin sunayen Allah, wanda su ne al-ghafur da kuma ar-rahim. Ta hanyar gafara ne ake samun kawar da makruh, ta hanyar rahama ne ake samun husulul matlub. Idan Allah ya gafarta maka to zai kawar maka da abin da kake ki. Idan Allah ya maka rahama zai samar maka da abin da kake so. Al-maghfiratu lidh-dhunub war-rahmatu lil-hasanat. Ita gafara saboda zunubai ake yin ta, ita kuma rahama saboda tara maka lada da ɗaukaka darajarka. A ci Allah ya masa rahama, ya ji kansa, ya yawaita ladansa, ya ɗaukaka matsayinsa.
To daga ƙarƙashin waɗannan sunayen guda biyu za mu kuma samu sifofi guda biyu, al-maghfira war rahma. Daga suna al-ghafur za mu samu sifa ta al-maghfira, daga suna ar-rahim za mu samu sifa ta ar-rahma. Domin a hanyar Ahlus sunna, hanyar da Ahlus sunna suke bi wajen tabbatar da sunaye da sifofi, suna cewa anna kullasmin min asma'illah dalun ala zatillahi wa sifatihi al-mushtaq minha. Kowane suna daga cikin sunayen Allah yana nuni zuwa ga zatin Allah, sannan yana nuni zuwa ga sifar da aka tsago daga wannan suna. Ku saurari karatunmu da muke na al-aqidatul wasitiyya, akan wannan siyaki muke karatu, karatun aqidatul wasitiyya, akan wannan gabar muke magana. Dan haka al-ghafur dalun ala zati, al-ghafur yana nuni zuwa ga zati, wa ala sifati kuma yana nuni zuwa ga sifa, wa hiya al-maghfira, wanda ita ce mai gafara. Ar-rahim shi ma dalun ala zati, yana nuni zuwa ga zati, ma'ana akwai wani zati mai suna ar-rahim, shine wa? Shine Allah. Wa ala sifati wa hiya ar-rahma, kuma yana nuni zuwa ga sifar da take ƙarƙashin wannan sunan wanda ita ce rahama. Allah mai rahama ne. To sai malamai suka kasa rahamar Ubangiji gida biyu, akwai rahmatun amma wa kuma rahma khassa. Akwai rahama wadda take gamammiya, ta game kowa da kowa, akwai kuma rahama khassa wadda take take banci wasu. Rahama amma ita ce ash-shamilatu li jami'il khalqi, ita ce rahama da ta tattare dukkanin halitta gaba ɗaya. Sai dai ita rahama ce la tattasilu biha rahmatul akhirah, ita rahamar lahira ba ta haɗewa da ita. Rahama ce amma daga duniya ta ƙare, ba ta zarcewa har zuwa lahira. Abin da yake haɗewa da wannan rahamar a lahira shine adalci. An fahimta? Adalcin Ubangiji sai yake haɗewa da wannan rahamar amma. To ita wannan rahamar ita ce wadda take kasancewa ga kafirai da muminai gaba ɗaya, rahmatun amma wa rahama wadda take amma, da kafirai da muminai duka suna cikin wannan gamammiyar rahamar. Amma rahamar Allah khassa lil mu'minin, wannan ta muminai ce kadai. To wannan ita ce take zarcewa har lahira. Tun daga duniya mutum zai shiga wannan rahamar kuma ta zarce har lahira, sai mutum ya kasance abin jinƙai a duniya da lahira. To wannan rahamar muminai suke samun irinta a duniya, su samu rahamar Allah, a lahira kuma su yi mai su samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Rahamar farko wadda take amma ita ce Allah ya ishara zuwa gare ta a cikin Alkur'ani, Suratul Kahfi aya ta 58, ya ce wa rabbukal ghafuru dhur rahma, kuma Ubangijinka mai yawan gafara ne ma'abucin rahama. Wannan rahama ce amma, irin faɗin Allah ar-rahmanur rahim, ita ma wannan rahama ce amma. Misalin rahama ta biyu wadda take banta ga muminai ita ce wadda Allah ta'ala ya ce wa kana bil mu'minina rahima, kuma Allah ya kasance mai jin kai ne, mai rahama ne game da masu imani. Sai aka keɓance muminai da wannan rahamar. Suratul Ahzab aya ta 43. A taƙaice Allah subhanahu wata'ala ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku auren iyayenku da suka haife ku, wa banatukum, haka an haramta muku auren ƴaƴanku da kuka haifa da cikin ku, ƴaƴa mata, wa akhawatukum, haka an haramta muku auren ƴan uwanku mata, uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, wa ammatukum, haka kuma an haramta muku auren ƴan uwan mahaifanku mata, wato su matan zamo ƴan uwa ne ga mahaifanku maza, kun gane ko, su ne ammat. Wa khalatukum, su kuma khalat su ne an haramta muku auren matan da ƴan uwa ne ga iyayenku mata, su ne khalat ɗinku, su ma an haramta auren wa'annan. Wa banatul akhi, da ƴaƴan ɗan uwa namiji, mutum ba zai aure ƴar ɗan uwansa ba, uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya. Wa banatul ukhti, haka mutum ba zai aure ƴaƴan ƴar uwarsa mace ba, ƴaƴa mata na ƴar uwarsa mace, uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya. Wa ummahatukum allati arda'anakum, haka an haramta muku auren iyayenku mata waɗanda suka shayar da ku nono.
Wa akhawatukum min ar-rida'a, haka an haramta muku auren ƴan uwanku na shayarwa wanda kuka sha nono ɗaya. Wa ummahatu nisa'ikum, an haramta muku auren iyayen matanku, sirikarka kenan, mahaifiyar mace. Wa raba'ibukum allati fi hudurikum, haka an haramta muku auren agololinku waɗanda suke ƙarƙashin kulawarku, min nisa'ikum, wanda suke daga matanku na aure, allati dakhaltum bihinna, wanda kuka riga kuka yi dukhuli da su. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, idan har ba ku kasance kun yi dukhuli da su iyayen ba, fala junaha alaikum, to babu laifi akan ku ku auri ƴaƴansu. In ka auri mace bata tare ba kuka rabu, to kana yi auren ƴarta. Amma banda aka san wannan, banda in ka auri ƴa ko da ba ku tare ba, in kuka rabu ba za ka auri mahaifiyarta ba, an gane? Amma in ka auri mahaifiyar sai kuka rabu kafin ku tare, to za ka iya auren ƴarta. Wannan bayanin mun yi shi. Wa halailu abna'ikum, da kuma matan ƴaƴanku da kuka haifa, allazina min aslabikum, wanda suke daga tsatsanku wanda kuka haife su, su ma an haramta mutum ya aure su. Wa an tajma'u bainal ukhtaini, haka kuma an haramta ku hada tsakanin ƴar uwa biyu kisantaka, illa ma qad salaf, sai abin da ya riga ya gabata, wannan shi kuma an riga an yafe. Inna Allaha, lalle Allah, kana, ya kasance, ghafuran, mai yawan gafara ne, rahiman, mai yawan jinkai. Wannan shine ƙarshen karatunmu. In muka zo insha Allah darasi na gaba za mu tashi aya ta gaba, ita ma tana da alaka da wannan ayar insha Allah. Wal muhsanatu minan nisa. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.